Yayin da muke cikin wannan sabuwar shekara ta 2025, tashe-tashen hankula a Sudan da Jamhuriyar Demokradiyyar Congo da kuma munanan ayyukan mayaka masu ɗauke da makamai a yankin na ci gaba da haifar da rudani da rikice-rikicen jin kai a nahiyar. Alhida Hamid ya yi ƙasa a gwiwa ba ga fatansa ga na ƙarshe a yanzu ƙarfin hali kawai yake yi na rashin sanin makomarsa. Ɗan gudun hijirar daga Sudan, wanda a halin yanzu yake samun kulawa a wani asibiti da ke gundumar Renk a makwabciyar ƙasar Sudan ta Kudu sakamakon raunin da ya samu daga harbin bindiga, yana tunanin yadda rayuwarsa za ta kasance cikin yanayin raɗaɗi da juriya a tsawon wannan shekara. Ya tsunduma cikin tashin hankali ne tun daga watan Afrilun shekara ta 2023, lokacin da yaƙi ya ɓarke tsakanin sojojin Sudan da dakarun kai ɗaukin gaggawa RSF wanda ya mamaye sassan ƙasar. Rayuwar ɗan gudun hijiran da sauran miliyoyin 'yan Sudan ta zama tamkar mafarki mai ban tsoro wanda ta ƙi ƙarewa tun daga lokacin, inda ya ce ƙauyensu ya ƙone ƙurmus, kamar shi yadda ya bayyana da ya bar gidansa da ke jihar Kogin Nilu ta Sudan. Kowa yana gudu ta hanya daban-daban don neman tsira, ga baki ɗayanmu mun rasa matsugunni, mun kuma zama a ƙarƙashin bishiyoyi. Ba ni da sha'awar komawa gida. Yanzu ba mu da gida, yana mai cike da mummunan tunani, kamar yadda ya bayyana. Ƙungiyar Doctors Without Borders, wacce ke ƙara ƙaimi wajen kai ɗauki ga ɗimbin 'yan gudun hijira da suka isa gundumar Renk, ta fitar da rahoton da ke cewa sama da mutane 5,000 daga kogin White Nile da Blue Nile ne suka tsallaka zuwa Sudan ta Kudu kowace rana tun daga farkon Disambar nan. Ya kuma ce sun ƙara tantuna 14 a kusa da asibitin don samarwa majinyata wuraren da za a kula da su, kamar yadda Emanuela Montobia, jami'in ayyukan gudanarwa na MSF a Renk. Hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta kiyasta cewa har zuwa ranar 22 ga watan Disamba, adadin waɗanda suka rasa matsuguni a Sudan ya haura mutum miliyan 12. Kana sama da mutum miliyan 3 daga cikinsu sun nemi mafaka a wajen ƙasar. Ƙasashen Chad da Libya da Masar da Habasha da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya da kuma Sudan ta Kudu duk sun karɓi 'yan gudun hijira daga Sudan. Ƙungiyar MSF ta kiyasta cewa adadin sabbin 'yan gudun hijira 80,000 da suka isa Sudan ta Kudu na buƙatar kulawar lafiya. An yi wa kaɗan daga cikinsu aikin tiyata da kuma allurar rigakafi a makonnin da suka gabata, yayin da sama da marasa 100 waɗanda suka jikkata suke cikin maiwacin yanayi. Ga sauran mutanen da suka rage a Sudan, yunwa da matuƙar barazana ga rayuwarsu, kamar da yadda yankin ya kasance. A ranar 27 ga watan Disambar, shirin samar da abinci na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ce mutane 78,000 a kudancin babban birnin ƙasar Khartoum sun samu tallafin abinci da kayan jin kai a farkon tun bayan barkewar rikicin. Cikin sama da watanni 20, yaƙin da ake yi a yankin ya hana kai agaji da jin kai. Wani rahoton baya-bayan da hukumar Majalisar Ɗinkin Duniya suka fitar ya gargaɗi cewa sama da mutane miliyan 24,600,000 a faɗin Sudan, adadin da ya zarce rabin al'ummar da aka tattara, na fuskantar tsananin ƙarancin abinci. A cikin adadin mutane miliyan 8,100,000 na cikin yanayi na buƙatar gaggawa, yayin da akalla mutane 638,000 ke cikin tsananin matakin bala'i. Kuma abinci da aikin noma ta FAO ta damu matuƙa game da taɓarɓarewar yanayin samar da abinci a Sudan, musamman a sansanin 'yan gudun hijira na Zamzam da sauran matsugunan yankunan da ake fama da tashe-tashen hankula, inda al'amura ke ƙara taɓarɓarewa cikin sauri, kamar yadda daraktan agajin gaggawa da juriya na FAO, Rain Paulson, ya bayyana. A ƙarshen shekarar 2024, Sudan ta yi asarar lokacin samun yawan amfanin gona na girbi. Ya kuma ce ana daɗa fuskantar matsalar yunwa a Sudan. Mutane suna ƙara rauni kuma suna mutuwa saboda rashin samun abinci a tsawon watanni da dama. Da yake har ma yanzu ana ci gaba da gwabza yaƙin, akwai yiwuwar Sudan ta iya asarar lokacin yin noma da ake tafi. Rayuwar miliyoyin mata da matasa na cikin garari. Samar da abinci da ruwan sha da kuma matsugunni za su taimaka wajen ceto rai daga fadawa cikin tsananin rashin abinci mai gina jiki. Amma ya ce suna buƙatar tsaro mai ɗorewa da kuma hanyar da za su iya kaiwa zuwa ga yara da masu rauni da kuma ceton rayuka, a cewar daraktan ayyukan gaggawa na UNICEF, Lucia Elmi. Ƙungiyar Tarayyar Afirka AU ta ɗage kan cewa dole ne masu ruwa da tsaki a Sudan su nemo hanyar warware wannan matsala ta cikin gida. Duk da ƙoƙarin da ƙungiyar bunƙasa ci gaban ƙasashen Afirka IGAD da makwabciyar Sudan ta Kudu ke yi bai cimma wata nasara ba, Turkiya na ƙoƙarin ganin an sassauta rikicin Sudan tare da Haɗaɗɗiyar Daular Laraba UAE. Shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan ya kira shugabannin sojojin Sudan Abdel Fattah al-Burhan a makon da ya gabata, inda ya ta yin shiga tsakani don warware matsalar. Wannan ne a zuwa ne kwanaki kaɗan bayan shugaba Erdogan ya kulle yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Habasha da Somaliya.
Ƙoƙarin UAE na shiga tsakani ya samo asali ne daga wasu dabaru kamar kiyaye hanyoyin jigilar kayayyaki na Bahar Maliya da saka hannun jari a albarkatun ƙasa na Sudan, wanda ya ƙara dagula yanayin yankin. Daga cewa Sudan na mutunta gudunmawar tattalin arziki da haɗaɗɗiyar Daular Laraba ke bayarwa, sai dai manufofin Abu Dhabi sun sanya ayar tambaya game da tasirin ƙasashen waje a cikin harkokin cikin gidan Sudan. Ya kuma ce suna fatan shirye-shiryen da aka gabatar, ciki har da shawarar shugaba Erdogan mai cike da hikima da ƙwarewa wanda ya bayyana shirinsa na shiga tsakanin Sudan da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, za su yi nasara kamar yadda ministan harkokin wajen Sudan Ali Yusuf ya faɗa. Ya kuma zargi dakarun RSF da alhakin matsalolin da Sudan ke ciki, yana mai nuni da ƙin bin sharuɗan yarjejeniyar Jidda da aka rattaba hannu a watan Mayun shekara ta 2023.